Alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da ya saba kawo muku ci gaban al'umma, matsalolin da suke faɗowa al'umma da hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin mun magance su. Sunana Saratu M Babaji, tare da ni akwai baƙuwarmu Nurse Hauwa Auwal. Nurse Hauwa, barka da zuwa.
Barka dai, ina yinin mu jama'a. Barka da warhaka, sunana kamar yadda ta gabatar Nurse Hauwa Auwal Mu'azu, kuma ni ma'aikaciyar jinya da ungozoma ne. A turanci ana kiran shi nurse midwife. So and I'm registered. So.
To, maudu'in da za mu tattauna a yau shine wasu abubuwa mai ciki take buƙata yayin samun cikin har ga zuwa haihuwa. Ku biyo mu ku sha kallo. To Nurse Hauwa, kin ji maudu'in mu na yau, wasu abubuwa mai ciki take buƙata daga samun cikinta har zuwa haihuwa. Tambaya ta ta farko a nan shine, ta yaya mace za ta gane cewa tana ɗauke da juna biyu, ko wasu abubuwa za ta yi don ganewa cewa tana ɗauke da juna biyu?
Farko dai alamomin juna biyu sun bambanta ga mutum zuwa mutum, kowanne yana akwai abin da muke kira individual differences.
Da kalan nashi. Eh.
So farko dai yawancin yanda al'umma kowa ya ɗauka, in baka ga al'adanka ba, in mace bata ga al'adanta ba, ya kamata ya zo ga date, sai ta fara abin da farko yake shiga mata rai juna biyu ne.
Fara zuwa mata.
So amma in mutum yana da natsuwa, yana gane me yake tattare da shi a jikin shi, me yake faruwa a jikin shi, zai iya ganewa tun kafin lokacin. Akwai wasu alamomin da za ka iya ganewa ka ce akwai ciki ma tun kafin lokacin al'adanka ya zo, al'adanta ya zo. So alamomin akwai farko abin da muke kira implantation bleeding. To yawanci yana farawa 14, 10 to 14 days after bayan ciki ya shiga, kwana 10 zuwa 14.
Okay.
Akwai wannan spotting, yawanci dai ba kamar normal period ba, za ka ga jini amma ba kamar normal period.
Eh, eh, ɗan ɗigo-ɗigo hakan nan.
Kuma yawanci baya daɗewa, baya kaiwa normal ranakun da mace take al'ada. Zai zo sai ya ɗauke. Sai kuma akwai ciwon mara. Ciwon mara ba dai kamar yadda normal na al'ada ba. Sabida mahaifa, implantation bleeding ɗin abin da muke nufi, in an samu juna biyu, dole mahaifa zai gyara gurin da yaro zai kwanta.
Zai zauna, eh.
So a wannan lokacin ne za a samu bleeding ɗin, saboda yaron yana ɗan babbajewa, yana kankare wani abubuwa inda zai samu ya kwanta ya fara girma da kyau. So a wannan process ɗin ne sai jini ya zuba, ɗan spotting wani bin ko kaɗan. So still wannan lokacin ne za a samu ciwon mara, ɗan cramps ɗin nan, lower abdominal pain da sauransu. So akwai nausea, haka yawan jin amai ko kana so ka ci, tashin zuciya da sauransu.
Tashin zuciya.
Akwai kuma aman kanshi ma, wani bin in tashin zuciyan yayi yawa sai amai ya zo. Sai kuma ciwon wani bin zafin jiki haka, ɗan yanayin jikinka za ka ji normal temperature ka ya ɗan canja daga normal. So bayan wannan canjin appetite, ɗanɗanon bakinka zai canja.
Ɗanɗanon baki.
Ɗanɗano ya canja, aka samu wani abincin da kike so kika ga yes kina cin shi, favorite food naki, eh kuma ya zo shi ba shi kike so ba, ba kya son warin shi ma.
Ba kya so.
Wani abun da ma za ki ga mai wari shine yake miki ƙanshi. Wannan canjin, sai kuma mood swing, yanayin jikinka da yanayin ɗabi'unka wani abu za ka ga yana ɓata miki rai da sosai sosai, da kuma baya ɓata miki.
Eh. Abin da yake saurin ɓata ma rai ko.
So duk yana cikin alamomi, za ka ga alamomin wannan. Sai kuma in ya kai wata, in ya kai sati 4 nan, lokacin da kika ga al'adanki ya kamata ya zo, sai ki ga bai zo ba. To shi ma yawancin mutane sun fi ba da ma wannan sign ɗin.
Eh, da wannan, eh.
Shi ne yawanci za ki ji ana da ciki al'ada ba ta zo ba, ai ciki ya shiga.
Daga ka ga al'ada ba ta zo ba.
So kuma rashin al'ada nan ma akwai wasu abubuwan da ba lallai sai ciki ba ma yana iya kawo ɗaukewan al'ada, ko kuma lokacin da ya ga dama, ko kuma al'ada yana wasa. So amma yanzu dai maudu'in mu akan ciki, al'ada, ɗaukewan al'ada ma still yana ciki.
Eh.
Yana ciki. So bayan wannan ɗaukewan al'adan sai a je a yi test. In an yi test, yawancin mata in an ga ba a ga period ba, sai a je chemist a siyo PT strip. To wannan PT strip ɗin akwai abin da muke kira, farko in ciki ya shiga dama shi yake fara developing human chorionic gonadotropin.
Okay.
So wannan human chorionic shine hormone of pregnancy.
Na'ura ne ko mene a jikin mace na ɗaukan ciki yanda yake alaƙa da ciki.
Na ɗaukar ciki.
In ciki ya shiga shi zai fara nunawa.
Nunawa.
So ana gani a jini ko fitsari ne in an yi test ɗin. So wannan test strip ɗin in ka dangwala a cikin fitsarin ko kuma aka ɗiga jinin a jikin, zai nuna ko akwai wannan human chorionic gonadotropin ɗin ko babu. So in ya nuna, yawanci za ku ga layi biyu ne. So yawanci shi kuma wannan human chorionic ɗin yana fara from 3 to 4 weeks of pregnancy, daga lokacin da cikin ya shiga sati 3.
Pregnancy.
So anything above that, in an gwada still za a ga confirm. Sai kuma test na scanning haka. Scanning ma shine zai ƙara tabbatarwa, amma in yana wannan wata sati 4n, scanning ba lallai ya nuna ba. Shine yawancin alamomin da mace za ta gane tana da ciki.
Eh, to kamar da kika faɗa a baya, za ki ga wasu matan sai ki ji suna cewa su ai ciki tun yana sati 1 ko sati 2 idan suka gwada suke ganewa suna ɗauke da shi. Kuma kina ji kin ce daga sati 3 zuwa 4 ko sama. Ya abin yake?
Gaskiya ya fi yawa. Yana fara kamar yadda na faɗa miki, yana fara tun farkon ciki da ya cika shine zai fara, za su fara zuwa, hormone ɗin zai fara zuwa. Amma sati 3 zuwa 4 ya fi yawa. In kuma kin ga an gani ma kafin less than 3 weeks ɗin, sai dai a jini in an yi da jini, amma da fitsari yawanci 3 to 4 weeks ne, saboda ya fi nuna a jini fiye da fitsari da sauri.
Ya fi nuna abin.
So
Okay. Me da me ya kamata a ce mace mai juna biyu take ci? Kin gane? Da me ya kamata a ce kuma tana yi idan har ta san cewa tana ɗauke da juna biyu?
tana da juna biyu. Farko dai cin abinci. A normally dama mace ko ba ciki tana cin abinci, kuma ana recommending dama yawancin balanced diet, adequate diet ma yanzu, tunda ba lallai a samu balance ɗin ba. Saboda balanced diet yana consisting duka normal six classes of foods, so vitamin, minerals, carbohydrate, da fats and oils. So yanzu dai abincin da ya fi kamata ga mace mai juna biyu su protein, vegetables, su kayan ganye da 'ya'yan itatuwa, sai su protein kamar su ƙwai, su wake, su na kaza, su nama dai da sauransu, su hanta yauwa.
Eh, da 'ya'yan itace. Wake. Su hanta, eh.
Hanta yau na ɗauke da abin da muke kira is very high source of iron. Abun da shi ma yana taimakawa in an koma kamar neural tube defect ɗin da sauransu, yana taimakawa wajen gina yaro. Saboda yanzu in kin samu ciki, in da ke kaɗai ne abincin da zai circulate naki, yanzu biyu ne. So ana kina buƙatan abinci da yake ɗauke da gina jiki sosai sosai fiye da da.
Biyu ne. Sosai. Eh.
So abinci mai gina jiki sosai a samu. Ba lallai an ce yanzu yanda yanayin rayuwa ya kasance, ba lallai a ce kullum sai kin samu wa'innan ba. Yau kika samu wannan kika ci, kika sha lemu, ko lemun ₦50 ki sha zai ba da amfani. Kuma ki yawan mace ta yawanta shan ruwa. Ta yawanta shan ruwa sosai, shi ma yana taimakawa ya ba ta lafiya a jiki. Sai kuma samun hutu. Daga farko aka ce lokacin farkon juna biyu, mace tana da juna biyu. To a farko farkon nan in tana ayyukan gajiyarwa, ayyukan da yake sa irin ta gajin nan, za ta samu cikin in dai bai kai wata 3 ba zai iya fita.
Okay.
In kuma ya wuce wata 3, an ce ƙarshen last trimester, abin da muke cewa last trimester, to za a iya samun preterm labor contraction in tana aikin da zai gajiyar da ita, za ta iya fara naƙuda kafin lokacin ya yi.
Eh. Kafin lokaci ya yi.
So ana buƙatan hutu a wannan lokutan, ta kasance cikin hutu, kuma ana son dai ta yi exercise, motsa jiki, amma ba wai aikin da zai gajiyar da zai galabaitar da ita ba, yauwa.
Eh. Wanda zai galabatar da ita ba, eh.
Sai kuma kwanciya a gidan sauro. Ya kamata mace tana da ciki ko ba ciki ma, normally ba a son malaria ya kama, kuma yawancin malaria ɗin nan daga sauro ne.
Kama mutum.
Sauro ya cije ka zai, in wannan bai sa miki malaria ba, wannan zai saka. So kwanciya a gidan sauro in mace tana da ciki, shi yasa asibiti ma in ta zo awo akwai maganin da ake bayarwa na kariya ma tun kafin malaria ya same, saboda malaria shi kanshi yana zubar da ciki, especially ciki yana ƙarami, ko kuma in yaro ya girma ma a ce ya wuce first trimester, yana iya kashe yaro a ciki saboda zafin jiki, yana sa zafin jiki, kuma in jikin mace yayi zafi tana da ciki zai taɓa yaron, Yaron dama mahaifa already yana da zafi, mahaifa yana da zafi.
Sosai.
So a ce ga zafin jikinki, so in yayi wa yaron yawa zai iya kashe yaro a ciki.
Mm.
A rasa me ya kashe, ko a ce malaria kawai tayi, ɗan zazzaɓi kawai tayi, shi kuma ba a san zazzaɓin.
Mm, shikenan.
Shi yasa yawancin ma a antenatal, duk antenatal ɗin da za ka yi dole da wannan maganin.
Mm.
Kariya ma kafin ya shige, in ya shige mace ma, malaria ya shiga mace, sai an bata gado an tabbatar ba malaria, an yi magance shi kafin a sallame ta, sabida ba a sa malaria yana saurin wa masu ciki illa.
Eh. Ya magance shi. Illa.
So kwana a gidan sauro duk, ko in bata iya kwana a gidan sauron ba ma, a make sure an saka maganin sauro kafin a shiga ɗaki.
Mm.
Su dattin bakin gida haka, su unguwa, su gutters ɗin nan da suke kawo sauro, still shi ma in ta kwana a ciki, in aka clearing ɗin shi zai taimaka, yana rage sauro.
Mm, su kwata, eh. Mm, yana rage sosai.
Su ciyayi bakin gida da sauransu da kewaye, shi ma still in an rage shi yana rage sauro. Eh, mun yi magana akan abinci da zai gina jikinta, sai kuma bayan abinci da zai maganan maganin sauro ɗin, sai kuma maganin su folate da folic acid ɗin nan, in an bata asibiti ya kamata tana shan su akan yadda ya kamata.
Mm. Mm.
Kullum guda ɗaya ne ko ɗaya biyu kai za ta sha, ja da yellow. Wani kuma yanzu ma na ga akwai wanda suke bayarwa a haɗe ne, two in one za a ce, ko an haɗa shi kawai guda ɗaya za ta sha.
Mm. Guda ɗaya ya ishe ka.
Eh, ya ishe ta.
In kika lura yawancin mata ba sa son sha.
Mata ba sa son sha saboda suna ganin kaman kuma asibiti in dai za su ba da magani sun san amfanin shi.
Sosai.
Ba wai haka kawai za a ɗauka likita ya ce dan baya son ka kaje kai ta shan magani ba.
A baka ka ce ka sha ba.
Wannan folate da folic acid ɗin ya kamata ma tun kafin ciki ya shiga a fara shan shi, tun kafin ciki ya shiga, saboda akwai abin da muke kira neural tube.
Mm. Mm.
To neural tube ɗin nan shi kuma first few weeks, farkon satuttukan ciki ake, shine farkon yawancin farko farkon abin da yake ake fara halitta in yaro.
Na ciki.
To daga shi ne sai a halicci spinal cord da ƙwaƙwalwa.
Mm.
So in shi kuma abin da yake buƙata wa'innan su folic acid da folate ɗin yana buƙatan shi don ya a samu abin da ake buƙata da kyau.
Mm. A samu abin da ake buƙata. Eh.
So in ba ki sha ba, ko kuma already dama da ba kya cin abincin kayan gina jiki ko mene, yawanci za ku ga an haifi yaro da abin da muke kira neural tube defect. Shine yaro bayan shi za ku ga wani rami, abin da yake leading su paralysis dai da sauransu a yaro. So ya kamata wannan magani likita bai taɓa baki maganin da zaki ba a buƙata ba.
Bai da amfani ba, a'a.
Asali ma ba a buƙatan ma mace mai ciki ta sha magani, ba kowane magani ake buƙata ta sha ba.
Mm, dama ina so in miki wannan tambayar.
Tambayan maganin da ya to ba kowane magani ake buƙata.
Mm.
So wannan maganin da aka ce an baki ki sha, ya kamata ki sha shi yanda ya kamata bisa ƙa'ida.
Mm. To kamar yadda kika faɗa, wasu magunguna ya kamata a ce mai ciki ta sha, wa'yanne ne kuma bai kamata ta sha ba?
Bai kamata ki sha ba.
Yauwa, za ta iya sha a karan kanta da zaran ta ji ciwo ko kuwa sai ta je asibiti ko ta samu malamar jinya kamar ki?
Jinya. Magunguna kamar yadda aka ce, in dai ba paracetamol ba, sai su folate, folic acid. Paracetamol ɗin ma ba kullum ba, sai ka ji ciwo, sai kin ji ciwon, dan ko ciwon baya kika zo da shi mai tsanani za a ce ki sha paracetamol, ki sha paracetamol.
Mm.
Wannan wasu akwai wasu ciwo yanayin da zaki tsinci kanki ba shi da magani, sai dai ki haƙura, yanayi ne na ciki da eh, sai a hankali, yanayi ne.
Mm. Tunda mutum a cikin mutum sai a hankali.
Hasali ma magunguna ma ba a buƙata, ba a son mace tana shan buge irin su Feldene ɗin da zaki ji ciwon ka zaki sha Feldene, duk wayannan ba a buƙata.
Mm.
Akwai wasu magungunan da suke sauya halittar yaro tun a ciki, most especially in yaro in ciki yana ƙarami.
Mm.
To akwai wasu magunguna da suke sauya halittar yaro. Hasali ma in mace tana da irin wasu matsaloli kamar su hawan jini ko kuma su diabetics ko kuma su depression, su matsalan ƙwaƙwalwa dai ko wani abu, in tana kan wasu magungunan da take sha kafin ta samu cikin.
Ciwon damuwa, eh. Mm.
Asali ma in dai sai ta je ta samu likitan da yake ba ta magani, likitan da take gani ta ce tana so ta samu ciki, tana so ta haihu, zai faɗa mata ga maganin da za ta sha.
Mm.
Wani gun ma akwai magungunan da ake so ma yayi clearing a jikinki wata 3 kafin a samu ciki.
Kafin a samu ciki.
So magunguna suna da illa, especially ka mai juna biyu.
Mm.
So in dai ba likita ba ne ya rubuta miki ya ce ki sha wannan magani, Kar ki ɗauka ki ce za ki sha. Sai likita ya rubuta miki maganin da aka fi so, paracetamol. Paracetamol ɗin ma ba kullum ba, shi ma yana da nashi matsala. Kowane magani da ka gan shi ma karan kanshi magani is poisonous. So amma akwai abin da ake cewa za a comparing benefit and risk. In benefit, amfanin shi ya fi yawa a jikinki, za a baki ki sha.
Ya fi yawa.
To ba kowane magani ba ne ya kamata mace mai juna biyu ta sha, sai ta je likita, ta avoiding over the counter drugs. Sai ta je likita ya rubuta mata, ya ce ga shi ki sha, sai ki sha. Amma ba rubuta mata ba, ko maƙwabciya ki je maƙwabciya ta ce ni ma na sha lokacin na samu cikin wane na sha shi kaza.
Eh, ai cikin wane.
So ba a buƙatan wannan gaskiya ga mai juna biyu.
To shi wannan calcium lactate da na ga wasu asibitittukan suna bayarwa, don ban jikin kawo da shi ba fa.
Shi yawanci calcium, in an yi maganan calcium, yawanci ƙashi ne. Maganan ƙashi shi baya cikin main magungunan da ya kamata, sai da routine drugs.
Magungunan da ya kamata su routine drugs, eh.
Eh, baya cikin routine drugs. Sai dai in an ga alamun maybe ko an yi gwaji an ga ke karan kanki baki da isasshen calcium, sai a ba da supplement ɗin, amma baya cikin routine drugs. Routine drugs namu folate, folic acid, sai SP shine sulfadoxine pyrimethamine, shine na malaria nan wannan da ake bayar uku uku ta sha.
Na malaria. Mai ukun nan. Eh.
Bayan za a sha, yawanci ana shan shi wannan SP ɗin bayan ta fara jin motsi. Yawanci after cooking the 16 to 20 weeks yawanci ake fara jin motsin yaro. Bayan ta ji motsi za ta sha shi, sai kuma bayan sati 4 za ta ƙara sha.
Mm.
Bayan sati ana bayar da shi sau huɗu ne a ciki.
Okay.
To in ta sha wannan zai kare ta daga kamuwa da zazzaɓin cizon sauro.
Kamuwa da zazzaɓin cizon sauro.
So wa'innan magungunan ne routine drugs namu da ake bayarwa. In kun ga an ba mace wani magani apart from wannan, sai dai akwai an gwada an ga akwai matsala kuma jikinta za ta iya shan maganin, sai a bata ta sha.
Wata damuwar. Zai iya ɗauka. Eh, to me za ki ce game da wannan shi ƙaiƙayin gaban da yawanci na ga ya fi damun masu ciki?
Ciki.
Eh, ya za a kin san kuma wani lokacin matan abin na damun su.
Ba sa eh ba sa iya faɗa bare kuma juna biyu.
Lafiya lafiya ƙalau ma ba juna biyu ba sa iya faɗa, ballantana kuma a ce juna biyu.
Wannan ƙaiƙayin gaban a turanci ana kiran shi candidiasis. So candidiasis wani fungal yeast infection dai haka dai, ƙwayan cuta ne.
Eh, eh, ƙwayan cuta ne.
Za ki ga yawanci sun mutane suna shan antibiotics. Antibiotics baya kashe kowane, akwai microorganisms da classes nasu, ga magungunan da za a musu amfani da shi. Antibiotics shi related to abubuwan bacteria. Kun ga kuma wannan shi candidiasis fungal ne.
Wannan fungus, eh, eh.
So akwai antifungals ɗin da ake bayarwa. Wasu za a ga an ce ki inserting, a tura ne a gaba, wasu kuma a shafa ne a gaba, wasu kuma ki haɗiya, akwai na haɗiya ma still.
Mm.
So in ba kin je asibiti an gwada an ga yes akwai, a baki magani, amma a ce kin ji ƙaiƙayi ki ce bari ki sha antibiotics, ba sa yi. Kuma yawancin shan magani zai ƙara kaifin yaɗuwan cutar ne tunda ba maganin da ya dace aka sha ba.
Yaɗuwan cutan tunda ba maganin da ya dace aka sha ba.
Kuma in kin ce za ki zauna da wannan abun, shi yasa ake haifan yaro da ciwon ido. Yawanci za ki ga mata sun haifi yaro da kwantsa a ido ko kuma ido ya yi ja. Yawanci sabida wannan candidiasis ɗin ya haura ya affecting idon yaro, sabida kan yaro ne a ƙasa kusa da bakin mahaifa, gaban mace.
Mm. Mm. Gaban mace, eh.
So yawanci yana haurawa ya affecting idon yaro. A samu yaro da ciwon ido ko kuma idon jan ido.
Mm. Jan ido. To ya ya kamata idan mace ta fara jin wannan ƙaiƙayi ne kawai ko akwai wani abu da yake nunawa na cewa tana ɗauke da wannan ciwon?
Akwai ƙaiƙayi, sai kuma discharge. Akwai wani discharge ɗin da za ki ga ba normal discharge ba ne, kaman fatsi-fatsi za a ce, fari ne dai amma fatsi-fatsi kaman
Mm. Mai kauri kamar
eh mai kauri dai, yana nan kaman talge dai haka dai, wani fatsi-fatsi dai haka, ba dai normal discharge da za yake wannan.
eh. Mm.
So in kin ga alamu kuma ƙaiƙayin ya yi ƙaiƙayi sosai, irin yana damun ki ma, ko kina ta cikin mutane za ki ji ƙaiƙayin da sauransu. So tun kafin ma yayi tsananin nan ya kamata ta je asibiti a gwada ta, a ba ta magungunan da ya dace.
Mm. Wasu abubuwa ya kamata ta dinga kiyayewa gudun samun matsala ita mai cikin?
Kiyayewa gudun samun matsala, matsala na wane ɓangare kenan?
Daga jikinta har zuwa yaron.
Yaronta. Dama kiyayewan da ya kamata ta yi su abinci ne, ta kiyaye abincinta.
Abin da ya kamata ta ci da bai kamata ba. Abinci da ya kamata su mun yi bayanin su a baya, su vegetables, su kayan marmari, 'ya'yan itatuwa, su ganye rich in fibers yana taimaka.
‘Ya'yan itace, eh. Su wa'yanne kenan su ganyayyakin?
Ganyayyaki kamar alayyahu, lettuce, su duk dai abu koren ganye, su kabeji, duk abu kore akwai abin da muke kira iron, yana da sinadarin iron a ciki, kuma iron yana taimakawa ƙara jini. Ai ki ga mace in tana ci ko normal lafiya ma ana encouraging mutane suna cin wa'innan ganyayyakin, yana taimakawa wajen rage constipation, abin da muke kira constipation, fibers ɗin kenan, kuma yana taimakawa wajen ƙara jini. Su ganyayyaki, sai su protein, rich in protein, su ƙwai, su nama, su kifi da sauransu dai.
Kifi, eh.
Duk wa'innan abubuwan ya kamata tana ci. Sai kuma kwanciya a gidan sauro. Kwanciya a gidan sauro yana taimako sosai. Malaria yana illa wa yaro da mace ma gaba ɗaya. In zafin jikin mace yayi yawa, zafin jikin mace yayi yawa yana iya kashe yaro a ciki. In kuma cikin ma bai girma sosai ba zai iya fita. So ta dinga kiyayewa wajen kiyaye sauro, ana kwana a gidan sauro, sai kuma shan magungunan da ya kamata na kariya ga sauro ɗin.
Kamar yadda kika faɗa, shi wannan malariyan yana kawo ciki ya fita. Shi kuma wannan ƙaiƙayin gaban fa baya sa ciki ya fita?
Shi baya sa ciki ya fita, sai dai in yayi tsanani, amma bai cika sa shi dai zaki ya shi dai illan shi haifan yaro, za a haifi yaro da ciwon ido, shine yawancin illan shi.
Ciwon ido. Okay. Yauwa, kamar yadda kika yi maganan magungunan nan, wasu matsaloli shan magungunan yake haifarwa kai tsaye? Ta kawai da zarar ta ji ciwo kawai sai ta kama ta sha magani.
Shan magunguna ta sha magani. In dai a farkon ciki ne yana sauya halittan kafin a gama halittan yaro. A farkon ciki haka yana sauya halittan yaro. Akwai wasu magungunan da suke gangarawa su tsallake placenta su je su affecting yaro. Yana sauya halittan yaro, a haifi yaro maybe da dai wani tawaya na yaron.
Tawaya, eh,
So magunguna ba kowanne ake sha ba kamar yadda na yi bayani. Paracetamol in ya shi ma ba wai kullum ki sha ba, in kin sha safe, rana, yamma na kwana 3 kin ji ba sauƙi sai ki je asibiti.
ya isa. Eh, ta je asibiti.
Amma ba magunguna yana tauye halittan yaro. In kuma yaro ya girma, akwai wanda suke sa yaro ki ga yayi girma a ciki. Yaro yayi girma ya zo haihuwa a ce miki yaro ya zama diabetics, yaro ya zo haihuwa maybe sai aiki za a yi.
Sai aiki.
So ba a buƙatar mace tana shan magunguna anyhow daga chemist.
Wato akwai maganin da yake sa yaro ya kumbura a ciki?
Akwai magungunan da suke sawa, it depends dai yawanci ko kuma yanayi ma dai haka yana sa yaro ya kumbura a ciki. Ai ki ga yaro an haife shi maybe magungunan suna ƙara wa yaro ci, suna ƙara like suna ƙara nutrients ɗin su glucose ɗin da ya kamata yaro ya ci su sai su yi yawa a jikin yaro.
Yaro ya samu sai su yi yawa.
So yaro zai zama glucose ɗin in an haife shi ma za ku ga in an yi gwaji glucose nashi ana cewa yana da hyperglycemia a turanci.
Eh. To wani kula ya kamata a ce duk wanda ke tare da mai juna biyu ya kamata ya bata, musamman miji, tunda shi ne koyaushe yake tare da ita, wani irin kula ya kamata take buƙata?
Yake tare da ita. To kulawa dai mai juna biyu kamar yadda kika ce musamman miji, farko dama miji ne don tana buƙatar kulawa daga kowane ɓangare na rayuwanta. To farko dai miji ya kamata kamar yadda abincin nan da aka yi bayani ya tabbata dai don shi yake kawowa ita in an ce mata ta ci sai ya kawo ta cin. To
Kuma kin ga in aka samu cikin, kamar da kika faɗa a baya, yanayin ɗanɗanon bakinta zai sauya, tana buƙatan wasu abubuwa, shi kuma ta yiwu ra'ayin shi ga abin da yake so.
ɗanɗanon baki zai sauya, tana buƙatan wasu abubuwa. Eh, ga abin da yake so.
To ya kenan?
In ya zama ra'ayin shi ga abin da yake so ko kuma wannan shi zai iya haƙura ya je waje ya siya. Ko ya provide mata da ita yanzu ita ce concern namu, ita ce damuwan mu sabida yanayin cikin kuma ana buƙatan dole ta ci abincin. In ya ce shi abin da take so za ta zo ba za ta ci abincin ba kuma ba laifinta ba ne, juna biyun ne ya kawo haka.
Juna biyu ne ya sa.
So in yana da hali sai ya sa ko a dafa mai nashi daban ko kuma Ya siyo shi nashi a waje, ya barta ta yi abin da take so ta ci.
Take so.
Cefane kuma yana daga cikin kulawan abinci, ya make sure dai bata buƙaci, an san yanayi dai na rayuwa dai bayan da baya, amma iya ƙarfinka.
Mm.
Akwai wanda suna da shi ɗin amma mugunta ne, yaya ne su ƙi da rashin kula, rashin wannan.
Eh, da rashin damuwa. Mm.
Kuma akwai abin da muke kira emotional support, tana buƙatan wannan, ka ja ta a jiki, kana ba ta reassurance ki wannan yanayi. Sabida daga ranar zarar lokacin da ta samu juna akwai halittanta ma kanta completely canjawa yake.
Canjawa take yi.
Ke ki ga gashi nan ke da yadda kike kyakkyawa daidai daidai a komai, hanci ya buɗu, baki ya yi ƙato.
Mm. Baki ya komai.
In ba ta samun wannan emotional support ɗin, reassurance ɗin, sai ta developing su depression, anxiety da sauransu, sai ta da cikin damuwa.
Mm. Mm.
Kuma gashi dama ciki yana da irin mood swing ɗin nan already, dama kana da wannan yanayin na ɓacin rai dai da abu zai ɓata.
Mm. Nan da nan abu zai ɓata ma rai.
To in ba ta samun wannan support ɗin, wani abun za ta yi ya ɓata maka rai, amma sai ka yi haƙuri sabida ka san yanayin lalura ne, ba haka kawai ba za ta yi ba.
Ka yi haƙuri. Larura.
Akwai kuma matan ma da za ki ga still mood swing ɗin, za ki ga ma ba ta son ganin mijin. Duk ba laifinta ba ne, laifin hormones ɗin ne da suke yawo na ciki a jikinta.
Mm. Mm.
So tana buƙatan kulawa na musamman da ya sha bamban da lokacin da ba ta da ciki.
Mm.
Sai kuma kulawa daga ɓangare na danginta da 'yan uwanta da 'yan uwa da abokan arziki. Su wannan kulawa, kira, yanzu yanayi na waya. Haka kawai ki ɗan ɗaga waya ki kira ta, ya kike, a ji dai lafiyarta, ta san an damu da ita.
Mm.
Zai ji daɗi ko normal ma ba ciki, in ki ana kiran ki a waya ana son ki san an damu da ke.
Za ka ji daɗi sosai ma.
Za ki ji daɗi sosai ma. So kiran nan haka kawai, maybe ƙanwarki ko mamanki ta aika wata ta ɗan taya ki aikin gida dai. Ba a ce dai kullum ba, amma ɗaya rana ɗaya biyu haka, wankin yara, ta ɗan kula miki da yara, za ki ji daɗi ke ma.
Mm. Sosai.
Ba ki ji an bar ki ba, an neglecting naki.
Mm.
So wannan sai kuma ɓangaren mu ma'aikatan kiwon lafiya. Kuma akwai kulawa da dan akwai wasu matan da ko damuwa ne ai ki ga bata faɗa wa iyayenki ba, sai ta faɗa muku ma'aikatan.
Sai ta faɗa muku. Mm.
So in baki jawo ta a jiki ba, an sake mata ba, ba kullum a zo ana haɗe rai ana cewa ka
Mm. Kuma kin ga daga cikin wasu matsalolin wasu daga cikin ma'aikatanku gaskiya akwai wulaƙanci.
akwai
Mutum bai da lafiya ya je asibiti, maimakon a ɗan ba shi kulawa, a ɗan mashi maganganu masu daɗi, sai ki ga to ta ibo a ce damuwar gida ga damuwar ciki, kuma ta zo ta sake iban wani a asibiti.
masu daɗi. So amma damuwar gida, haka ne, haka ne, haka ne. Shi yasa ake buƙatar ma'aikaciyar duk wacce ta san me take yi, ta san aikinta kuma ta sa kanta a matsayin matar da take gabanta.
Mm, gaskiya ta san aikinta. Mm.
Wani bin abu ba wai za ki ga akwai yanayin da maybe ke mutum ne, ni kamar ma'aikaciyar lafiya kamar ke ce mutum 'yar uwarki. Akwai ranar da ke ita ma za ta tashi cikin ba ta jin yanayi mai daɗi.
Ba ta jin yanayi mai daɗi.
So amma in ta san tana guri gaban mutane ne kuma aikinta ne, ta riga ta yadda za ta yi aikin, ta sa yanayinta a matsayin patient naki, a matsayin 'yar uwarki, ki sa ki zama in her shoes haka.
Mm. Mm, in ke ce a matsayinta.
In ke ce a matsayinta ya zaki? So wannan yana taimakawa ki zooming ke in ke ce ya kike so a miki. So in kika gane wannan, ki ba wai an ce sai kin petting nata normal normal, kawai ki bata, wasu suna buƙatan ki saurare su, listening ears.
Mm, mm,
Duk abin da za su faɗa ka saurare su, ki ba su shawara. Wasu suna ganin akwai abin da in an zo an tambaye ni, ni ban sani ba fa, amma suna ganin kaman ni sabida aikina ne ya kamata in san komai.
mm. Aikina ne, kin san komai.
So akwai yanayin da zaki ce ba ai ba aikina ba ne, ban sani ba, ba ni ya kamata ki tambaya.
Eh.
Akwai yanayin da zaki mata bayani cikin hankali, ko wani bin ma zaki iya ɗan sauya in ba daidai ɗin ma kika faɗa, amma yanda kika sauya shi sai ki calming nata.
Mm. Yadda hankalinta zai ɗauka.
In daga baya kin je kin karanta ko kin tambaya kin ga in ta ƙara zuwa ko wani abun, sai ki ce kin ga ranar mun ɗan yi kuskure a guri kaza gashi. Ki san dai sigar magana a mara mai juna biyu.
Mm. Mm.
So kin ga a taƙaice dai za a ce mai juna biyu tana buƙatar kulawa daga kowane ɓangare.
Mm.
Daga fannin maigidanta shine wanda ya fi like 50%, sai na kula, sai danginta da 'yan uwa da abokan arziki, sai kuma ma'aikaciyar ma'aikata.
Mm, na kulawan. Ku ma'aikata. Yauwa, kin taɓo ɓangaren tsafta. Ya ya kamata a ce mai juna biyu ta kasance yayin juna biyu?
Ya jinya.
Amma kafin nan bari mu tafi hutun rabin lokaci. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo insha Allahu shirin zai ɗora. Ku dakace mu.
Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards Ronaldo! Unbelievable! This is a team that refuses.
Duniyar wasanni daga Unity TV. Unity TV.
Mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen samun ciki, tun daga farkon samun ciki har izuwa naƙuda. Nurse Hauwa, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barka dai.
Muna magana akan tsafta, Wani kalan tsafta ya kamata a ce mai juna biyu take yi?
Tsafta. To, a dai kullum dai kamar inda muka yi maganar tsafta, in ina bayani akan tsafta zan ce a addinin Musulunci annazafatu minal iman. Tsafta yana daga cikin yanki na imani.
Mm, tsafta daga cikin imani.
Kuma Bature ya ce cleanliness next to godliness. Ya kamata ko ba ciki ko da ciki ki kasance mai tsafta.
Ki zamanto mai tsafta.
Daga tsafta ya kama daga gidanki, tufanki, ɗakinki, bayan gidanki da abincinki.
Abincinki, eh.
A fara daga tsaftan jiki. Tsaftan jiki ya kamata ki kasance in juna biyu akwai wani canji, yanayi canji da kuma discharge, kuma mai ciki tana da she is like prone to diseases to contact, tana irin saurin ɗaukan cututtuka.
Mm, mm. Saurin ɗaukan cututtuka.
So ya kamata jikinki ya kasance mai tsafta, wanka a yi ko da so at least so ɗaya a rana, in ya kama a yi sau biyu a rana, safe da yamma.
Mm.
Baki ya kasance an wanke shi kullum da safe kafin a ci abinci. Tsaftan tufa ya zama na kayanki kullum an sa shi cikin mai kyau, ba wai kaya masu datti da wannan.
Mm.
Sai kuma kayan ciki, underwears naki, inners ma su ne ma suka fi muhimmanci buƙatan a tsaftace su, da su ne kusa da, especially pants, su ne suka fi buƙatar mutane ba sa ganin su su gani ko mai kyau ne ko mai datti kuma su sabida a ɓoye suke.
Mm, buƙatar a tsaftace su. Eh, sabida a ɓoye suke.
So yawancin underwears ya kamata dan kamar yadda muka yi bayani akan candidiasis ɗin nan, yana shi wannan cuta na candida albicans species ɗin.
Mm. Candidiasis. Mm, species, okay.
So shi yana buƙatan abu mai moisture, abu danshi yawa, yana buƙatan danshi.
Moisture, danshi.
In kuma ciki yanzu a ce kina da ciki akwai wasu ɗan discharge dai normal dai haka dai da suke fita.
Mm.
So in ba wai ya kamata panties naki duk lokacin da kika ga maybe discharge ya ɗan zuba ya ɓata ya ɗan jiƙe, ki sauri ki wanke, ki cire, ki canja wani, ki wanke shi, a wanke shi inda gishiri ko kuma su dai abun wankewa, omo, sabulu, a wanke sai a baza shi a rana.
Cire. Wanke, eh.
Rana ya taimaka, ba wai kar ki ce za ki shanya underwears ɗinki a ɗaki ko a bayan gidan ɗaki. Ya kamata suna buƙatar rana saboda rana zai taimaka wajen kashe ƙwayoyin cututtuka.
Kashe ƙwayoyin cuta.
So tsaftan ya kamata gurin ya kasance da tsafta. Su a kula wajen aski sabida gashin gurin shi ma yana taimakawa riƙe, yana riƙe moisture kuma yana riƙe ƙwayoyin cututtuka.
Mm, yana riƙe moisture, eh. Ƙwayoyin cuta.
So zai taimaka wajen yaɗuwar ƙwayoyin cututtuka nan. So ya kamata a kula da aski da tsaftace gurin nan, yana da matuƙar Muhimmanci sosai. Sai tsaftan bayan gida.
Bayan gida.
Bayan gida shi ma ko toka in ba omo, yanzu ma a yanayin yanzu ya kamata kowa dai omo dai ɗan su wannan ɗin nan ana da shi. Da a ƙauye ne zan ce ko toka.
A birnin ma tun da kin ga sha'anin rayuwa.
Sha'anin rayuwa haka ne. Toka shi ma yana cire, yana kashe ƙwayoyin cututtuka. In kin baza shi a bayan gida, ki watsa ruwa, ki dirza da tsintsiya, a wanke bayan gidan nan, ya zamana kullum da safe in an tashi farkon abin da za a wanke bayan gidan nan kafin ki ce za ki yi wanka, za ki yi wani abu. Ko kuma in ta kama ma ba a gidanki ba, a kula da inda za a yi tsuguno.
Mm.
In ta kama ba a gidanki ba ne ma, in fitsari ya ka eh yanayin ciki ba lallai je kika je haka ne.
Tunda kin ga in ke kin tsaftace gidanki, ba lallai inda kika je ya zamanto a tsaftace ba.
To yanayin gidan mutane, in kin ga tsaftan bai miki ba, kina so kuma ki kama ruwa, ake iya yi ko a tsaye ne, ba lallai sai kin tsuguna ba, saboda in kin tsuguna fitsarin da kika yi, fantsaluwan da yake yi wanda yake komawa jikinki shine yake za a yi akwai ƙwayan cuta a gurin, so zai koma jikinki.
Mm. A wajen.
So inda in kin ga dai buƙatan shiga bayan gidan ya kama ki kuma ba a gidanki ba kuma baki yarda da tsaftan ba, ki yi a tsaye kawai ki watsa ruwa ki wanke da ruwa, ya fi miki sabida gujewa ɗaukan.
Wanke da ruwa. Mm.
Sabida ke ko ke kina tsaftacewa, in kin je kin kamo za ki ɗauko ki kawo gidanki, ki dawo gidanki, kuma kin ga abu ba ke kaɗai ba, maybe akwai yara duk su kamu da shi, maƙwabta duk su kamu da shi.
Ka dawo gidanka da shi, eh. Akwai yara ko maƙota in bayan gidan ku ɗaya ne.
So tsaftan, sai kuma tsaftan muhalli.
Muhalli.
Muhalli ya kamata kamar yadda na yi bayani, sauro su gwata kwatamin bakin unguwa ya kamata ana tsaftace shi, ana cire su datti inda ba ruwan da zai zauna a gurin, balantana ya taimaka wajen yaɗa cututtuka da kuma sauraye.
Kwata. Mm. Mm.
Su ciyayin bakin ƙofar gida, unguwa ko a cikin gida ya kamata su ma still a yayyanke su a wannan.
Mm. Mm.
He gida shara dai normal dai yanda kike a rayuwanki, to shi ma ya kamata a ƙara ma abin da ya fi in an samu juna biyu.
Mm.
Sai kuma tsaftan kayan abinci. Abincin an siya su wa'innan kayan marmarin da na yi bayani, in an siye su ba haka kawai za a ɗauka ci ba.
A ci ba.
Sai kin wanke hannu. In an wanke hannu a wanke shi da gishiri. A ɗibo gishiri, gishirin nan yana taimakawa ana raina gishiri.
Mm.
A ɗibo gishiri a wanke ko lemu ne ko su abarba su gwanda, kafin a yanka, kafin a ɓare a wanke shi da gishiri.
Kan a yanka.
In an wanke an ɗauraye, ki wanke hannunki sai ki yanka ki ci. So ya kamata a kula da tsaftan abinci.
Mm.
Abinci sabida ba kowane ƙwayoyin cuta ba ne in an dafa shi yake mutuwa completely.
Yake mutuwa.
Ka san ma wane irin abincin za ki ci. In kuma abinci ya yawa, avoiding ƙuda su taɓa abinci. Su kin ga mun dawo tsaftan muhalli da tsaftan kicin, in ba datti a guri ƙuda ba za su gani su bi gurin ba.
Mm. Mm.
So abinci ya kamata gurin da za a dafa shi a tsaftace, abincin da za a dafa a tsaftace, a wawwanke kayan aiki da sauransu.
Mm. To me za ki ce akan matan nan da in suna da ciki ba sa son wanka? Dan ni akwai wata 'yata lokacin take da ciki, mijin ne yake kai mata, mijin na kula sosai yake kai mata ruwan bayan gida.
Eh, ya bata ruwa.
In ta shiga sai ta tuntsirar da ruwan sai ta fito.
Ta tsirar da ruwa. Shi ya kamata dai akwai yanayin dai kamar yadda na ce miki mood swing za yi maybe kafin cikin tana son wankanta tana son, amma ya zo da yanayin cikin shi daurewa ne.
Mm. Eh, cikin. Eh.
Daurewa ne shi kuma kamar yadda ta faɗa mijin in ma za ta tuntsirar da sai ya taimaka ya mata ma wankan a gabanta sai ta yi ko kuma ya taimaka ya mata da kanta.
Ya tsaya a gabanta sai ta yi ko ya mata.
To irin wannan tana buƙatar kulawa na musamman da tunda an tabbatar ba ta yi in ta shiga ma tana ya kamata ta kasance cikin tsafta ko shi mai gidan zai na mata wanka.
Eh. Gaskiya. Eh, to masha Allah. Wasu wani kin ga nakan ji wasu matan na cewa idan suka zo kwanciya ga kalar kwanciyar da aka ce su dinga yi a asibiti.
Su dinga yi.
Wani kalar kwanciyar ya kamata a ce mai ciki musamman in ciki ya tsufa?
In ciki ya tsufa.
Mm.
Wai ciki in ya girma dama normally akwai ciki already normally kafin samun juna biyu normal halittar na ciki akwai kayayyakin ciki. Da shi kuma wannan cikin in yaro yana girma yake tura su can sama su zo su takura.
Mm.
So a ce kuma kin kwanta ana akwai kwanciyar da muke so wanda ake cewa SOS, sleep on side. Aka kwanta a gefe ɗaya. Kwanciya a gefe ɗaya banda kwanciyar rigingine.
Mm. Rigingine.
To in ta yi riginginen nan Wa'annan su kayan cikin da suka haura sama zai ƙara danne su, ya zama numfashi sama-sama, kuma bari ya taimaka wajen zagayawan jini duka jikinki, balle kuma har ya kai wa yaron da yake cikinki.
Cikin da suka hauro sama.
So ya kamata kwanciyan bayan nan zai taimaka ya circulating jini zuwa duk ɓangare na jikinki.
Da yake buƙata.
To baki danna kayayyakin cikin da suke baya ba. To in kin kwanta da gefe ko tashi ne ma, an fi son mace ta tashi da gefen nan, ba wai da riginginan ba. To shine yawanci position ɗin da ake so mace ta kwanta.
Okay. Masha Allah. Yauwa, mun zo ɓangaren naƙuda. Wasu alamomi ya kamata mace ta sani yayin tabbatar da cewa wannan naƙuda ce?
Naƙuda ce. So akwai alamomi dama naƙuda. Yawan in wata 9 ne ya cika kika fara barin ma masu ciki, akwai in ciki ya tsufa na a fara, hai an gaji, ina so in haihu, na gaji, na gaji, na gaji.
A haihu a huta.
In haihu in huta. So akwai alamomin da muke kira first labor, akwai true labor. To first labor muna akwai abin da muke kiran shi Braxton Hicks contraction.
Contraction.
So shi zaki ga kawai maybe in tana zaune za ta fara ɗan jin ciwo kamar naƙudan ya ɗan kama ta. So wani bin ma in ta tashi ta fara aikinta shi kenan ya tsaya.
Aiki, shi kenan.
Ba irin tsananin zafin nan da yake kama.
Ciwo.
Idi kawai wani bin zaki ga wasun kuma zaki yana ɗan musu kamar mintuna kaɗan haka sai ya sake. Wasu zaki ga ta ce ai na kwana ina naƙuda, da safe kuma ya sake, ta tashi ƙalau, lafiya ƙalau.
Ta tashi lafiya ƙalau.
So wannan ake kira first labor. Zaki ga ba bakin mahaifa baya buɗuwa in an je an gwada, ko za ta zo, akwai wanda zaki ga suna ta zuwa da daddare ba wai shi yawanci sometimes a hutu haka dai ya ɗan fi tashi, zaki ga da daddare in ana bacci a zo asibiti ta ce ta yi ta zuwa ai sati 2 ina zuwa, sati 3 ina zuwa, ina naƙuda bai zo ba.
Ta kai tana naƙuda.
To wannan ba ainihin naƙuda ba ne, muna kiran shi first labor. Ko yawancin haihuwan fari ma yafi wannan, zaki ga mata ta dinga sintirin asibiti, har yanzu ni ina ta jin jiki, to bata gane ya bambancin abin yake ba da na true labor da false labor.
Abin yake ba da na true labor da false labor.
True labor shi kuma in ciwon ya tashi yana kama ta, zai ɗan daɗe sai ya saki, ya ƙara kama, yana kama a kan kari, frequency, frequent contraction, zai kama a kan kari, yana kama yana sakewa, yana kama yana sakewa. Akwai kuma abin da muke kira show. Show wani operculum dai, wani ɗan majina da jini jini ne haka da yake taruwa a bakin mahaifa, cervix.
Da jini a haɗe, eh.
So in naƙudan ya tashi yana buɗuwa sai ya zuba, za ta gan shi majina da jini jini. So in ta ga wannan zai ɗan fara, in lokacin da naƙudan ya ɗan fara sai ta gan shi. In ta gan shi majina da jini, so alamu ne na naƙuda. Second alamun da za ta gane naƙuda shi is true labor ya fara.
Naƙudan, eh, shi true labor.
To in ta gane wannan sai ta zo asibiti. In ta zo asibiti aka gwada, za a ga bakin mahaifa ya fara buɗuwa. So in ya fara buɗuwa daga nan ne za a ce yes, kina labour. Shi ma kina labour, akwai masu zuwa za ki ga sun zo maybe sun fara labour kwashi, sun fara labour, za ki ga daga maybe 2 centimeter ko tip of finger ma wani bin ai ki ga sun zo.
2 centimeter.
In sun zo sai su fara damu. Tun har yanzu, tun safe muke nan, har yanzu bata.
Ke, eh, barin masu haihuwar fari.
So masu haihuwar fari. So akwai abin da muke kira in ta shiga labour confirm yes ta fara labour, akwai active phase da latent phase of the. Akwai wanda but in bata shiga latent phase shine daga 0 cm ko a ce daga a tip of finger ɗin zuwa 3 to 4 cm. In ta kai 4 cm shine za a fara active phase, shine ta shiga naƙuda gadan-gadan. Amma wannan latent phase ɗin yana ɗaukar lokaci da yawanci ba ma buƙatar admission. In banda yanzu yanayi ko yanayin mata da damuwa za su ce su suna son a riƙe su ko wani abu. Amma in bata kai 4 cm ba, ba a riƙe mace asibiti saboda za ta ga zaman yayi yawa.
Ta daɗe tana yi.
Ta daɗe tana yi nan kuma shi kawai sharan fage ake kiran ake kiran shi.
Sharan fage ne, eh.
So in ya kai like 4 cm shine za ta shiga latent phase. In ta shiga, sorry, active phase. In ta shiga active phase ɗin nan daga 4 cm zuwa har 10 cm kafin ta kuma yawanci a ƙiyasance ko dai tunda dai mutane dai kowa da irin nasa, akwai individual difference kamar yadda na faɗa. Amma a ƙiyasance daga 1 cm to 6 cm yana taking like 1 hour. Awa ɗaya ne centimeters ɗin bakin mahaifan yana buɗuwa in an gwada. So in an gwada an ce tana 4 cm, Yawanci ba a cika so ana yawan jagwalgwala gwaje-gwajen nan ba, sai bayan 4 hours sai a ƙara gwada kafin nan. Kin ga in tana 4 cm ne ta kai kusan 8 haka dai ko wani abu. So amma dai kowa da irin nashi. Shi yasa ni dai in dai ina irin ƙarfin haihuwa ko wani abu, bana cewa zuwa ƙarfe nawa zaki haihu sabida baki san kowa da yanayin shi.
Kowa da yanayin jikin shi.
Amma a ƙiyastance daga 1 zuwa 2 zai kai 1 hours haka. Daga 2 zuwa nan zai kai awa ɗaɗɗaya dai tsakanin kafin bakin mahaifin ya buɗe yana taking 1 hours. So in ta ga wa'innan sign ɗin, in ta fara ganin, ta fara jin wannan naƙuda yana kama, sai kuma short ɗin nan sai ta zo asibiti. In ta zo asibiti, su kuma ma'aikatan ƙarfin haihuwa za su ɗaura daga inda suka tsaya.
Sun san me za su yi inda aka tsaya.
Da inda aka tsaya za a ɗaura a san me za a yi.
To ina ga wanda zahirin cewa eh true labor suke yi, amma sai ki ga sun yi like awowi da yawa barkatai fiye da normal labor.
Labour. So akwai wasu abubuwa, conditions da ba lallai ki ce an faɗa miki ba. Akwai wasu light ɗin condition da maybe yaro ya kwanta sai ya juya. Akwai wasu long internal rotation da yaro yana juya ko kai ne sai ya ɗan jujjuya kafin ya samu ya fita.
Ya fito.
Akwai su abubuwa a turance su mechanism of labor da position da yaro. In yaro bai kwanta ba, quite sure za ki iya haihuwa da kanki, amma wannan duration ɗin zai increasing fiye da yanda yaro ya kwanta yanda yake.
Prolonged labor.
Prolonged labor kuma shi yawanci maybe akwai su obstruction ne in ba a gane ba. Shi wannan yawanci aiki in akwai obstruction, akwai kuma conditions ko kuma maganin da maybe in ko wasu alluran da in an bayar maybe yana ɗan delaying contraction ɗin, kamar irin a ce BP mace ya yi high. In ta yi maybe ta zo da high BP ko wani abu.
Ga labor.
Eh, ga labor. So akwai wasu magungunan da za a ɗan iya bata ya ɗan calming BP, amma yana ɗan dakatar da naƙuda.
Da naƙuda.
So wa'innan za ki gani, amma on normal normal ba a buƙatan prolonged labor. In kuma ya zama prolonged, ya zama complicated, so tana buƙatan kulawa na musamman, a samu ko a yi mata CS ko kuma a taimaka mata assist, abin da muke kira assisted delivery, ta haihu da kanta amma da taimako ma'aikata.
Da taimakon ma'aikatan asibiti. Ya za ta yi ko me za ta yi yayin sanin tana cikin naƙudan? Me abin da za ta yi?
In ta
Kawai tahowa asibiti za ta yi ko kuwa?
Dama akwai abin da muke kira birth preparedness and complication readiness a turanci. Tun farkon da kika tabbatar, aka tabbatar cewa yau kina da ciki. Tun farko zaki zauna kiwa, wane asibiti ya kamata in je? Wane asibiti ya kamata in je? Asibitin da ya kamata in je akwai ƙwararrun ma'aikata da za su iya lura da ni tun daga cikin har haihuwa na har bayan haihuwa na ma da su lura da yaro na.
A wajen?
In kin sama ma kanki amsa, kin san yes ga inda za ki je. Sai kuma support. Kina buƙatar support tun daga farkon cikin nan. Ki tuna ki wannan waye zai kula da ke daga cikin. In kin tashi haihuwa, waye za ki nema ya raka ki asibiti?
Waye za ki nema? Asibiti.
To in kin san wannan, kin tanadar wa kanki tun kafin. Kin ga labor na zuwa, sai dai ki kira wacce kika sa a ranki za ta zo. Sai kuma still muna da transport, means of transportation, abin haihuwa. In mace tana da ciki, farkon ta tabbatar tana da ciki ya ɗan fara sati watanni haka, ko mai gidanta ko ita, ko ta dangin mai gidanta ko ta danginta ko maƙwabta masu, in mai gidanki bai da abin hawa, za ta iya ma maƙwabcinta magana.
Ko maƙota.
Mai gida zai iya wa maƙwabci magana.
Eh, da Allah sabida dare ga wancan na da tsohon ciki.
Dan Allah sabida dare, yanayin tsohon ciki, yanayin dare da sauransu, za mu iya kiran ku a lokaci, a kowane lokaci.
Abin taimakon abin hawa. Eh,
To wannan sun sa a ransu yes, anytime suka ji an buga ko kuma suka ga wayanku, sun san ga abin da ke faruwa.
ga abin da ke faruwa.
Ba wai ki wasu za ki ga an ta kiransu ko za su ce ba wani emergency ba ne ko already in ka faɗa musu ka ce yes ga abin da muna buƙatan abin hawa any moment, su ma za su iya sa mai a motarsu su tanadar wa wannan abun. Already kun riga kun. So in kun bi wannan duk yana cikin tsarin birth preparedness and complication readiness.
Eh,
Sai kuma ɗan kuɗi. Kuɗi, yanayi na rayuwa. Aka ce daga lokacin da farko kika san ki tabbata kina da ciki, daga farko lokacin da kika tabbata kina da ciki, ya kamata asusu. In mai gidanki bai da ƙarfi ko ɗan asusu ke kina yi wa kanki. Akwai wasu masu gidan da suna da shi amma ba za su bayar ba a je mugunta.
mugunta.
So ya kamata wannan ɗan asusun naki ki ɗan saka 50, Duk dai 20, duk dai ko yaya ɗin Allah ya yi.
20, 10, 100, duk abin da Allah ya sare.
In an tashi naƙuda any moment ba kuɗi, za ki iya zuwa da kuɗinki, daga baya mai gidanki ya baki, ko kuma ki liaising, ki haɗa baki da ma'aikaciya ki ce ba a biya ba don gujewa wulaƙanci.
Mm.
Akwai abin da dole sai an ce kin kawo kaza kafin a fara miki aiki a asibiti ko wani abu. So za ki iya bayarwa ki ce wa wannan kin ga gashi da kuɗinki kika yi kaza, in mai gida ya zo a ƙarfa sai a mayar miki da shi, duk ana wannan.
Mm. Mm.
So shi ma kin ga ya koma still maganan da na yi cewa care ɗin da take buƙata wajen ma'aikaciyar lafiya asibiti.
Mm. Asibiti.
In ta samu sakin fuska daga farkon antenatal, shi yasa ake son macen tana zuwa antenatal, saboda in ta samu sakin fuska, in ta zo haihuwa ba wani damuwa, ba anxiety, ta riga ta sa sake, she will feel at home, she will feel at home.
Mm. Mm. Ba wani damuwa, ta riga ta sake. Mm, ta saba da su.
So wannan yana daga ciki, ki tanadar kuɗin zuwa asibiti, saboda asibiti duk mutuncin da kake da mutum, saboda su ma al'amari ne na kuɗi, siyan kayayyakin aiki suke, za a biya.
Mm, al'amari ne na kuɗi, su ma siyan kayayyakin aikin suke yi kuma za a biya ma'aikata.
In kuma Allah ya hore miki kina da kuɗi, ko kuma kin san yaya mai kuɗi, ki mai magana ki ce fa haihuwa na kusa, ya tanaji duk dai wanda zai tanada, a dai tanaji kuɗi inda za a guje wa wulaƙanci.
Mm.
Sai kuma jini. Yawanci yana cikin in manyan asibitoci ne ma kika je kamar su JUTH, yawanci ana buƙata, ana cewa ka sai jini kafin ka fara labour, sabida haihuwa ana akwai tana da fuska biyu.
Mm, sosai.
Tana da fuska biyu.
Ta iya zuwa da sauƙi, ta iya zuwa da matsala.
Da sauƙi za a iya zuwa da matsala. So in ta matsalar nan kafin a je ki kawo danginki a gwada, ki kawo wane ne a gwada, kana kan gwiwa already ke riga kin sai jininki, sai dai a ɗauko a fara miki kafin wannan yana shiga, in za a ƙara ma buƙatan wani ne a nemo dangi ko kuma a siya a wannan.
Allah ya kiyaye. Eh, kana kan gwiwa. Gaskiya. Gaskiya. A nemo dangi.
So yana cikin birth preparedness and complication readiness. So ya kamata mai ciki tun daga farkon samun cikin ta tanadar wa'innan duk abin da na lissafa ɗin nan, ta san ya za ta yi support ɗin nan.
Farkon samun ciki.
Still in ta bar asibiti, wasu akwai matan da suke in sun je asibiti suna tunanin yaran su na gida, wa yake tare da su, hankalinta kin ga zai ƙara dama mata damuwa, zai kawo mata hankalinta bai kwanta a asibiti ba, haihuwan ma zai zo yaya.
Mm. Kula da su. Zai koma can, eh, ya
So support ɗin nan still wanda zai lura miki da yaro da duk dai wasu matsala. To in kin gane wannan, za ki ga an haihu cikin lafiya, an koma gida cikin kwanciyar hankali, ba wani matsala in Allah ya
Insha Allahu. To bayan ta haihu, wannan shi nonon farkon da ake cewa a ba yaro, in kika lura wasu sai kiga sun ce ki matse wannan yala-yalan ruwan nonon, eh, a zubar.
Yala yalan Asabar. Eh.
Ya abin yake?
Colostrum muke kiran shi a turanci. Colostrum kuma yana taimakawa, yana ba wa yaro kariya. Akwai immunoglobulin A da G ne ina ga cikin shi. So wannan yana taimakawa yaro dama farko an haife shi, abin sojojin kariyan jikin shi daga cuta, low immunity, ba shi da wannan ƙarfin isasshen garkuwan da zai kare jikin shi.
Mm, low immunity. Mm, da zai kare shi.
So wannan farkon wannan ɗin shi yake taimaka, yana taimaka, yana da antibiotics, kuma yana taimakawa da wannan immunoglobulins ɗin su taimaka su kare shi, su ba shi ƙarfi na wasu wannan ɗin.
Mm.
So ana so farkon immediately ma ko haihuwa aka yi, kafin a cire mahaifa an fi so a sa yaro mother to child ta samu wannan bond ɗin, da kuma immediate breastfeeding, yaro ya fara shan wannan colostrum ɗin ya taimaka mishi ruwan nonon nan.
Mm. Ruwan nono.
Ba a ci ba, kuskure ne a matse a zubar a ce wai yana sa menene ko tsami ne, mai tsami ne ya yi lalatacce.
Mm. Eh, tsami ko lalatacce ne?
So kuskure ne, yana da matuƙan amfani wannan colostrum ɗin.
Mm. To bayan macen ta haihu, ya ya kamata a ce ta kula da kanta? Wasu za ki ga an ɗan mummusu ƙari in suka zo haihuwa, sai an ɗan ba su wani ɗan episiotomy hakan nan.
Yanka, episiotomy.
To ya za su yi su, in fact, me mace za ta yi, wani irin kula za ta ba kanta bayan ta haihu?
Bayan haihuwa shi ma still dai ya koma abinci. Abinci yana taimakawa wajen gina jiki, kuma su vitamins ɗin nan, su fruit, kayan marmarin nan akwai sinadarin vitamins, su vitamin C yana taimakawa wajen warke, wound healing za a ce, ko warkewan kamar saurin warkar da ciwo, su kamar yadda kika ce in an yi ƙari ko wani abu.
Mm. Warkar, saurin warkar da ciwo. Mm.
Sai kuma zama ciwon ƙarin da aka yi normally kamar normal ciwo ne. Ya kamata kamar yanka baya buƙatar ruwa, baya buƙatar in ruwa ne sai dai a wanke shi, ba wai yawan sa ruwa, amma da ke gurin ya kama dole sai ana wankewa.
Mm.
So ya kamata kawai tana shiga ruwan gishiri. Ruwan gishiri, gishirin kuma mun fi recommending gishirin awo.
Ba wai na leda ba.
Na leda ba.
Na leda an rage ƙarfin shi. Amma na awo yana nan da ƙarfin shi, shi company bata process na shi ba, ya fi aiki a jiki.
Mm.
Ta sa gishiri enough, ta shiga ruwan gishiri. Ta shiga ruwan gishiri, ba wai ruwan mai zafi ba. Ba a so tana shiga ruwa mai zafi saboda yankan zai iya ɓarewa, buɗewa.
Eh. Buɗewa.
Ruwa dalam dalam wanda za ka iya sa hannunka sai ta shiga ta ɗan zauna dai kafin nan gishirin ya ɗan kakkashe ƙwayoyin cututtuka sai ta fita.
Hannunta a ciki.
In ta fita ba a san yawan na
Bara ta sa hannu ta wanke gurin ba?
ba a buƙatan.
Tunda wasu za ki ga suna sa hannu, a ki ji an ce a sa hannu ko a sa sabulun salo.
A'a, ba a buƙatan wani abu ya taɓa. Da so samu ne kamar yadda na muke bayani, ba a kan ruwa ya taɓa, amma tun da wuri ne dole da ruwa ya taɓa.
Kar ruwa ya taɓa. Amma guri ne dole ruwa ya taɓa.
So wannan kawai in zama ya kama ta sa hannunta ɗan wanke hannunta ta ɗan sa, saboda ciwo ne, ciwo kuma already ɗanye ne.
Mm.
Abu kaɗan yana shiga ƙwayoyin cututtuka hannu, ƙwayoyin to ta wanke hannunta, in ta wanke hannunta sai ta ɗan goggoge kaɗan dai kamar yadda za ta yi tsarki, ta wanke, sai ba wani cuce-cucen a saka su Dettol su mene duk ba a so, su sabulun salo su mene duk ba a buƙatan abu a wannan gurin.
Kuma ƙwayan hannu. Mhm. Mm. Mm.
Kawai ɗan ruwan gishiri ne in ta wanke shi kenan. In so samu ne ma ruwan gishirin a ce safe da yamma, ba wai ko da yaushe kina shiga ruwan gishirin ba. Shi ma in gurin yana ɗanye bare ki samu ya bushe ya warke da wuri ba. Shi kuma shi ne yake taimakawa wajen buɗuwan episiotomy ɗin.
Eh. Shi kenan abinci kawai sai maganan kulawa da kan nata.
Maganar kulawa da kanta, yauwa, bayan abincin, bayan kula da kanta da lafiyanta, akwai kuma ya kamata still in bayan immediately bayan ta haihu,
Mm.
abinci gina jiki ya an fi emphasizing akan abincin nan sosai, abinci, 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 sai kuma magani.
Abinci.
Akwai ɗan antibiotics da still first da folic acid ɗin ta ɗan zubar da jini, haihuwa bayan da za a yi a ce haihuwa ba jini.
Mm.
Sai ta ci gaba ta ɗan first ɗin da ko sati ɗaya ko sati 2 still asibiti, in dai a asibiti ta haihu za su ba ta ɗan sati 2 ko sati 1 haka ta kula da shan maganinta, sai shan ruwa.
Eh.
Yawan shan ruwa, tana shan ruwa ta taimaka hydrating kanta.
Mm. To na ji daga cikin likitoci irin ku na ji ana kiran puerperal psychosis, ɗan wannan matsalar da mace take samu bayan haihuwa.
Ok, eh, da bayan haihuwa. Shi yawanci yana alaƙa da yawanci ko ba wani matsala ma dai yana normally kafin 6 weeks yawanci za ki ga mata, ba kowa ba dai, an samu ɗan matsala yawanci ko infection ya shiga. Psychosis dai yana zuwa dai yanayi ne dai na mutum ki ga damuwa, wata za ki ga mata haihu ba ta murna da abin da ta haifa. Yawanci za ki ga mata irin sun haihu suna murna me na samu, wasu za ki ga ba sa yi, ko kuma maybe bata yi bata ma bata so ta samu cikin ba, shi yasa ake encouraging family planning a nan.
Haihu cikin ba.
Da lokacin da kin haihu. Tun kafin ma ki haihu antenatal za a miki bayani in kin haihu ga kalan family planning, ga kalan abin, ga kowane mataki, kar ki je za ki ji na maƙwabta.
Mm.
Ki ce ai na mun bai ya sa mun bleeding, wancan ya sa mata ƙiba, eh, ko wancan ya sa ta ƙiba, ko wancan ya mata ƙiba.
Mm. Eh, wancan ya mata kyau ko wancan ya bata illa.
Kowa kamar yadda na yi bayani akwai individual difference, kowa jikinsa abin da zai ƙarfe ki ba lallai ya ƙarfe ni ba.
Jikin shi daban.
So kar ki ji bayani, ki zo ki samu ma'aikata a miki bayanin kowanne, a miki bayanin ya yanayin ƙarfa.
Mm.
Za a gwada BP ki, akwai wanda ba a ba masu hawan jini, akwai wanda ake ba masu hawan jini. So kowanne da yanayin shi, kowanne da ƙarfan shi. Duk wanda ya ƙarfe ki za a baki, kuma in Allah ya yarda ba za ki samu wani matsala ba.
A gurguje, me za ki ce akan wankan jego? Kina gani ya dace bayan mata ta haihu?
Wankan jego. Wanka dai normal da wanka, ba wai yanayin ruwan zafin nan da ake watsa da runhu da su menene ba.
Da runhu.
Gaskiya yanzu an hana shi a asibitance. An hana shi saboda yana shi yake janyo su hawan jini, ga BP ya jiki already kin haihu ga gajiya ga su mene, a zo a yi ta lafta miki ruwan zafin nan yana janyo jini ma ya tsinke, ya bleeding dai da sauransu, kafin a zo an ce akwai abin da muke kira postpartum hemorrhage, kafin a zo a tattara ki a tafi asibiti jini ya ƙare.
Mm. Ya ƙare.
To ba a recommend yawanci ko hawan jinin nan kiga mata ta kukumbura duk as a result of wannan ruwan zafi, wankan ruhu ne.
Mm.
Ta yi normal wankan ta, a ɗan mammatsa mata jiki da ko towel ko wani dai abu, amma dai ba wai a ta wannan azaban tafasasshen ruwan da ake Yin wanka da shi ba.
Mm. Mm.
Gaskiya yanzu an hana shi, su shan kunun kanwa nan ma duk an hana su. Kanwa yana ƙara BP dai da sauransu, so an hana masu shan kanwan nan, kunun kanwa.
Mm. To Malama Hauwa, laifin daɗi ƙarewa.
Ƙarewa.
Mun gode sosai da zuwanki, da fatan gaba in mun gayyace ki za ki zo mana.
Insha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen shirin mu, tara a gaba idan Allah ya kai mu.